Shafi arruju'u ila Allah. Yawwa. A'udhu billahi samii'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To za mu tashi abin da ya shafi arruju'u ila Allah. Yau za mu tashi a babin da yake magana akan al-mujahada. Mujahada ya ce idza ra'al insanu inda al-muhasabati anna nafsahu qad qarafat ma'asiyatan. Idan mutum ya ga, idza ra'al insanu kenan, idan mutum ya ga inda muhasaba, a lokacin muhasaba, anna nafsahu, cewa nafsu ɗinsa, qad qarafat ma'asiya, ta jajibo ko ta aikata sabo. Ya ce to ma'asiyatun ma, an lura, ƙarafat ma'asiyatun ma, ta yi aikin sabo ma komi ƙanƙantarsa. Wannan ma ɗin abin da take ne ma'asiyatun ma komi ƙanƙantarsa, an lura, bayan bagi alaihi an yu'aqaba, to ya kamata ya mata uquba. Wa in ra'aha kuma tatawana, in ya ga har tana yin kasala, shine tatawana, tana jinkiri, tana nauyi, an shay'in akan wani abu min al-fada'ili, na daga falaloli, ba fada'ili ba, fada'ili falala, akwai farilla akwai mustahabi, to mustahabai kenan, shine fada'ili. Aw wuridin, ko kuma wani wuridi min al-awradi, daga wurdodi da ake faɗa. Ba na ga mana wuridi da me ba, dan neman kusanci da Allah da neman maganin matsalolin duniya da lahira. To na'am, okay, wannan shafi na 36 za ka duba. An lura, 36, ba ya gane da kai magana ma na zan na ɗauka shafi na 36. Man sarki, kun ga shi ko? Yawwa, malam sarki sun gana yawwa, muhasaba ko ai mujahada ita ce nan, ga ta nan malam ya gano ta.
Mujahada ne?
Eh, mujahada ne.
To, muhasaba.
A muhasaba mun gama da ita. Nan ne ce idza ra'al insani inda muhasabati, da yake an yi muhasabar, to in ka gama muhasaban ne ce in ka ga kanka bayan ka gama muhasaba sai ka ga cewa ranka ta nafsu ɗinka ta jajibo wani ma'asiya, aka ce to ya zama ya kamata ka horar da ita. Wa in ra'aha kuma ta tawana, in ya ga tana yin ganda, shine bari mu ce ganda ko an shay'in akan wani abu min al-fada'ili, in daga mustahabbai, aw wurdi ko wani wurdi min al-awrad, daga wurdodi, fa yanbaghi an yu'addiba, ita kuma ya ladabtar da ita, bi tathiqilil awrad alaiha, akan dankara mata wani wurdi, ya ci dole sai yayi. An baɗa salatin annabi in ana so a yi miliyan 1, kai ba za ka iya ba, sai ce to sai na yi miliyan 2, na ma daina zuwa yawo ko ina sai na yi salatin annabi miliyan 2, in kin isa ke tashi ki fita da gidan. Sai dankare to ya zaune ba daɗi, tana damun su kawai, duk ana harka a waje, hiko yana nan ya riƙe dogon carbi yana tai, sai ya miliyan 2 ɗin nan. To shine ake nufi da in ya ganta tana ganda akan wasu mustahabbai ko wuridi daga wurdodi, aka ce an yi addiba, ya ladabtar da ita, bi tathqili, akan dankara mata al'aurad alaiha, dankara wuridin akan ta sai an yi. Ka gani ko? Ka wanda fa ita ce al'ada ta annabtu. Wa ilzamuha kuma bi majmu'atin min al-wadha'ib, ya kuma lazamta mata majmu'a, wani majmu'a min al-wadha'ib ne daga wazifofi, jabaran lima fata minha, yana mai gyara, shine jabar. An lura, jabaran lima fata minhu, saboda ya gyara abin da ya kubuce a gare shi. A gani ko? In mutum ya yi sallar azhar ba akwai wazifa ba? In yi al'asar ba akwai ta ba? In yi magrib akwai, in yi isha akwai bayan isha'i. An lura, to sai ya lazamta wa ransa waza'ifofi har wala yau irin wanda ya san da ta yi ganda a kai, ya yi ya dinga ya nace kansu haka kawai. Ba a zare ba, ya ɗauko littafi taqibatul zuhuri, ya karanta, ya karanta, ya karanta, sai ya ce taqibatul asari, ya karanta, ya karanta, ya karanta. Ba fa ne ba al'asari ba, haka kawai a punishment ne yake bai wannan su ɗinsa saboda tana wasa. To dan ki je ma bari ki gani, ka tashi ka dan majalisa fa yanzu an taru, yanzu fa shayin nan ya fara dahuwa, ce ni yau ma azumi zan ba ma zan je majalisar ba, in kuma za ki je tashi ki tafi ke kaɗai.
An lura? To haka ba ake gogoriyo. A gani ko? To shine sai yake cewa ya mai abin nan ya kawo mata wata majmu'a ta waza'ib jabaran lima fata minhu, saboda ya gyara ya maye gurbin abin da ya kubuce ya tsere masa. Wata darukan kuma yana mai riska lima farata minhu, ga abin da ya sakaci, lima farata minhu, abin da ya kubuce ya rasa ya tsere masa, wata darukan ya zama ya riske shi. Fa haka za kana ya amalu ummalullahi ta'ala, ma'aikatan Allah haka suke aiki. Fa haka za kana ya amalu ummalullah, ma'aikatan Allah haka suke aikatawa. La ilaha illallah Muhammadu rasul Allah, ka samu cikin ummalullahi madaukakin sarki. Fa kana ba'dhum idza fatatu salatu jama'a, daga cikin wasu ummalullahi din wani sukan yi in rana ɗaya in yana da sallah ta jami'i a hayatil laila, zai raya wannan dare. Wa kana ba'dhum, allura yau kawai ya rasa sallah ta jami'i, a zahar ce ko la'asar ko magariba ko isha, to sai ya ce abin da ya sa shi ya rasa wannan jami'i zai bar ransa yau punishment, yau ba zai bacci ba. Duk dare ya ta hamma yana angaje, ya kai babban karo ko ce ba za a kwanta din ba, haka za mu kwana. Horo yake wa nafsu ɗinsa. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi. Fa kana ba'dhum idza fatatu salatu aw yaqra, yake cewa kana ba'dhum kuma yu'aqibu nafsahu bi sawmi sanati, wani ɓangaren nasu ma yana wa kansa uquba da azumin shekara ɗaya. Akan me? Akan me? Sallan jami'i ɗaya ta kubuce masa. Haka shi kai mun yau, eh, sai ya ɗau azumi tun daga nan, sai baɗi wannan rana da dawo zai daina azumi. Haka suka kasance ummalullahi yan baya suke aikatawa. Ka gani ko? A abin nan bai so sanatin lokacin da Imam Khomeini alaihi rahmatullahi ke rashin lafiyar nan, da lokacin sallah an kuma ce ba ɗansa Mustapha ne yake ba da bayani cewa Imam Khomeini ya ce masa lokacin sallah ya tashe shi, da lokacin sallah ya ga an masa aiki yana dan huta ya keta da jim haka yan mintuna ne ba kaɗan wanda ba su kai 10 ba aka yi sallah, sai ya farka ya ce masa an yi sallah, ya ce ya aka baka tashe ni ba, kai da na gaya ma ka tashe ni ransa ba a ce. Ya ce tun da na zo duniya yau ne rana da ta farko da ni sallah ba kan lokaci ba. Ummarullahi kenan. Yau ce rana da ta farko da na yi sallah ba kan lokaci ba. Shekara 80 da wani abu a lokacin.
Ba kan lokacin da yake ba.
Eh, shekara 80 da wani abu tun daga ƙuruciya har wannan lokaci, yau ne ranarsa ta farko tunda ba zai karya ba. Ka gani ko? To wannan shine ummalullahi. To sai ke cewa za su yi azumin shekara saboda me? Awal hajji mashiyan, ko kuma su yi alƙawarin za su je aikin hajji a ƙasa daga garin da suke. A awar tasaddiqu bi jami'i malihi, akwai wanda yake sadaka kuma da duk abin da ya mallaka ya sadaukar da shi, ya yi infaƙin sa, ya dai ya ɗora sabon neman kuɗi. An lura da wannan batu? Sai ke cewa kullu zalika murabitatun lin nafsi, wannan fa wai duk ana yi ne saboda a tsare kai, a ɗaure annafsu, a yi mata ɗamara ta kusanci Allah, wa mu'akhadhatun laha, da kuma riƙe ta bima fihi najataha, akan abin da nan tsiranta yake. Garin wannan horon ne suke irin waɗannan abubuwa. Fa an Imam Sadiq alaihi salam qala, Imam Sadiq aminci Allah ya tabbata gare shi ya ce, tsuba li abdin jahada lillahi nafsahu hawahu, alheri ya tabbata ga bawan da nafsahu jahada hawahu, nafsin ta yi jayayya ta yaƙi son zuciyarsa, lillah, saboda Allah. Ka gani ko? Jahada lillahi nafsuhu hawahu. Ka gani ko? Nafsu ɗinsa ta yaƙi son zuciyarsa. Ka san akan gane mun me hawa, me nafsu. Nafsu kai ɗin nan da za a ɗauke a tafi, in an ɗauka mutum ya tafi ya rasu. Nafsu kai ɗin nan da ba a ganin ka. Na lura mun yi magana je kwanaki ko masu cewa ba a ganin Allah, ai kai ma ba a ganin ka. Gaibu ne, jaka ce ya saka ka a cikin jaka, ya ɓoye ka ba a ganin ka. In an fitar da kai ma kuma ba za a ganka ba. Inda ana gani lokacin da mala'ika zai zare ran mutum da an gani, to ba a gani. Shi kansa mutum la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul absar. Yanzu ba ga idan gaba ina gani.
Amma idan ka ta ganni ba ta ganni ba, yadda daga ido na nima na jakar da aka saka ni a jiki, dan ina daga ciki nake leƙen kowa, ba a gani na ban ganin kowa, ni ma ban ganin kaina. To wannan ita ce nafsu. Hawa ita kuma san zuciya, zuciya a jikin nafsu. Ka gani ko? To shine daɗa. To saboda haka nafsu ɗinsa ta yaƙi a abin da ya shafi hawahu, son zuciyarsa. Sai yake cewa alheri ya tabbata gare shi, in ji wa Imamu Sadi alaihi salatu wassalam. To sai yake ce mana abin nan, wa man hazima jinda hawahu, duk wanda ya rusa rundunar son zuciyarsa, zafara biridallahi, ya sami yardar Allah. Zafara ya rabauta biridallah, da yardar Allah. To Allah ka sa mu rusa rundunoni na son zuciyarmu, alfama annabi da iyalansa. Wa man jawaza aqaluhu nafsahu al'ammara bisu'i bil juhudi wal istikanati wal khudu'i ala bisadi khidmatillahi faqad faza fawzan azima. Wanda hankalinsa ya mamaye ya rinjaye nafsu ɗinsa, al'amara bisu'i, nafsu ɗin da take umarni da abin ba daidai ba, sai ya zama hankalinsa ya ɗaure ta. Ta gani ko? Bil juhudi, ta hanyar yana sa ta wahala, wal istiqana, yana gwada mata ba a bakin komai take, ma'ana yana buƙatan da ita. Ka san yanzu wani yana da halin da ba zai taɓa jin yunwa ba, saboda duk inda yake yana da komai. To sai ya hana ransa cin abinci, in gari ya waye ya ƙi karyawa sai wajen 12, har sai ya ji yana sha'awa, ya damu ransa da mutum tana son abinci, alhalin ya fi ƙarfin haka da shafe shi. To shi ne ake nufi da istikana. Wal juhudi, da wahalarwa. Babban mutum ne, bawan Allah ne, komai za a yi masa, yana da kuɗi, amma ka tada shi tsakar gida yana wanki, ya wanke kaya yana guga, ba zai karya ba sai ya gama guga, ko ya sai keken wannan da ake wahalar da jiki. Ita kuma tana so kawai a hau katifa a lulluɓa, ya ce a ina, ko ya ce yanzu nan na da asuba kafin sallah sai na je daɓai so uku na dawo da gudu. Bil juhudi kenan. Kaga to kamar haka sa ta tai abin da take ganin cewa ta fi ƙarfin wannan abu, shine juhud. Istikana, buƙatar da ita alhalin bai kamata a ce tana buƙatuwa. Daga nan ake cewa miskini ai mabuƙaci. Kaga mu ai kullum muna da buƙata ko? To akwai wanda shi bai da buƙata, amma da gangan sai ya buƙatar da kansa, sai ya buƙatar da kansa saboda menene? Ya zama darasi. Wannan istikana ta jawo Allah ta'ala ya tsara mana shahar Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, domin ne mene masu kuɗi su tantance azaban yunwa. In ba dan azumin Ramadana wani bai san ana yunwa ba a duniya, bai san ana buƙatuwa a ji ana so a ci abinci ba. Da in wani ya ce ka taimaka a saya min abinci yunwa nake sha, zai ƙarya ne. Amma yanzu duk inda ga yaro mace ko namiji ta ce taimaka ka saya mana abinci, da gaske ne, domin ana cikin masifa a Najeriya. Ka gani ko? To shi istikana kenan. Wal khudu'i, da kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki, ala bisabi khidmatillah, kaskantar da kai a kan shimfiɗa yi wa Allah ta'ala hidima. Duk wanda ya ka ya ce faqad faza fawzan azima. Yanzu ko masallaci aka je ba da shimfiɗuwa masallaci ba, to wani in tawazu wanda kai tawazu, ba za a kai masa wata shimfiɗa a ƙara akan shimfiɗa masallaci wadda kowa ya hau ya yi sallah kanta zai hau ya yi. To shine khudu'i ala bisadi khidmatillahi, kaskantar da kai a shimfiɗa yi wa Allah hidima. Ya dawo da kansa daidai da kowa da komai. An lura? To shine. To sai yake ce mana abin nan menene yake cewa faqad faza fa yau wannan haƙiƙa ya rabauta babban rabauta. Na'am?
Wala hijabu.
Yawa, wala hijab azlamu, wala hijabun azlamu wa awhashu, babu hijabi mafi duhu, ma'ana shamaki wanda yafi kowane shamaki duhu da kauri, wa auhashu, wanda yafi kuma yafi jefa mutum cikin abin nan wahasha, bainal abdu wa bainal lahi, tsakanin bawa da Allah ta'ala madaukin sarki, minan nafsi, sama da annafsu wal hawa, da hawa san zuciya. Wannan nafsu din a gane ko a da ake cewa ɗin nan abin nan menene ma, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha. Kaga ba ita ta tsarkake kanta ba, Wanda ya tsarkake ta daga duk wani danas, to ya taimaki kansa. A gani ko? Ita nafsu ɗin nan kamar mayan ƙarfe take. Yanzu in ka ɗaura wa mayan ƙarfe igiya, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allah ya ƙara muku lafiya, alfarma annabi da iyalan tsarkaka, Allah ya ƙara muku lafiya. Ka gani ko? Yace nafsu ɗin nan kamar kai ne da mayan ƙarfe ka ɗaura masa igiya, in ka fita waje ka sake shi ka ja shi, in ka dawo za ta dawo fes, tarkace za ka gani. To nafsu ɗin mutum haka take, in dai ta da wannan duniya, in ka fita duk garin da gari ya waye, in ka fita ka dawo, yanda ka san ka ja mayan ƙarfe ne a ƙasa da igiya, za ka zo ka ajiye shi gobe ma ka fita da shi haka, kaga za a kankare. To duk lokacin da ka fita ka dawo, yanda ka san nafsu ɗinka tana dawa kamar mayan ƙarfe, yanzu kai ne za ka yi ta kankara da guga da wanki da me za ka yi? Alwala da raka'o'i da karatun Qur'ani da salatin annabi shine mawankinka. In ko ba haka ba, sai ta yi duk duk, sai ta kai da an daina ganin hakikanin mayan karfan wani iri ne, mai rawon ne ko kwana ne, yana da ƙofa ko bai da ƙofa. Saboda me? Wannan tarkacen da yake kwashowa duk ya lulluɓe shi. Ka gani ko? To shine abin da yake mana taɗi a nan yake cewa abin nan babu hijabi wanda yake azlamu mafi duhu. To kun ba tarkace mafi duhu mai iya shiga tsakanin bawa kamar mayan ƙarfe da ganin idan mutane kenan. To magana ganin idan mutane mai ɗauka shine ubangijin bawa, shi kuma wannan mayan ƙarfen shine mayan tarkacen da yake ebowa, shi kuma a ce shine abin da ya shafi abin da yake shiga hijabi yawa. Wa awhashu kuma mai sa mutum zaman wahasha bainal ab wa bainal la, tsakanin bawa da ubangijinsa ta'ala madaukin zargi, minan nafsi sama da annafsu ɗin nan, ita ce mayan ƙarfi, wal hawa da kuma abin da ya shafi son zuciya. A gani ko? Walaisa liqatlihima fi qat'ihima silahun, babu walaisa silahun, babu wani makami ko takobi liqat'ihima akan yaƙarsu, liqatlihima akan yaƙarsu, bi qat'ihima akan yanke su daga wannan dattin da suke ebowa, ba wani makami wa alatin da abin ala, ala shine kayan aiki, mithlil al iftiqaru, sama da iftiqari ila Allah, buƙatuwa, ma'ana miƙa ragamar wannan tallabin ga Allah, ka buƙaci Allah ya ma, ba kai zaka iya kanka ba. Wannan shine babban makami. In ka nemi Allah ya taimake ka a ƙashin kanka ya dafa ma, ba za ka iya ba, to ka riƙi babban makami, sannan kuma sai ka ci gaba da amfani da abin da Allah ta'ala ya baka don kai maganin kanka. Amma in ka ji cewa ita ɗin banza da Allah ni, oh, ina nemi taimako ga Allah. Wal khushu'i, da khushu'i, soyayya da ƙauna da ƙasƙanta kai ga Allah madaukakin sarki. Wal ju' da kuma yunwatar da kai, kamar wancan da aka je istigana ko, ya fi ƙarfin a ce ya kai 12 bai karya ba, amma yake kaiwa saboda me? Dan ya ɗanɗani yunwa ya ji. Wazzama da wal ju'u wazzama, da kishirwa da yunwa, zama ita ce kishirwa, bin nahari da rana, kaga yayi me kenan? Ya azumi. Wasaharu bil laili, da kuma hana ido bacci shine saharu, da sun da ha babba shine saharu. Saharu hana ido bacci, ko suhuru ko saharu hana ido bacci kenan, bil laili, ka gani ko, da daddare, da rana ya azumi, da daddare ya hana idonsa bacci. Yace fa in mata sahibuhu mata shahidan. Duk mai irin wannan in ya rasu, ce ne masa shahidi. Sallallahu alaihi Muhammad. Duk mai irin wannan ɗabi'a in ya rasu, ce ne masa shahiduwa ne. A gani ko? Wa in asha, in kuma ya rayu a duniya bai rasu ba, wastaqama, kuma yayi istiqama, ma'ana ya tsaye a yanda yake nan, addahu aqibatahu ila ridwanil akbar, ƙarshen sa ne jawo masa babban yardar Allah. Addahu aqibatahu, ƙarshen rayuwarsa za ta miƙa shi ila ridwanil akbar, zuwa yardar Allah mafi girma. Yarda ta kowa da kowa, amma yarda akbar ita ce yarda Allah. Wa ridwanun min Allah akbar. Ka gani ko? Ba ana cewa da Imamu rida rida ba, saboda menene? Duk kowa da komai ya aminta da shi. To amma ridwanul akbar a wajen rida Allah ma ya yarda da shi, shine ridwanul akbar. To kaga irin wannan, qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya yake cewa walladina jahadu fina, duk wanda suka yi ƙoƙari dan mu a al'amarin mu, a cikin lamarin mu, Yace lanahdiyannahum subulana, billahi ladhi za mu gwada musu subulana. Za mu gwada musu subulana. Za mu ba su lambobin wayanmu da na WhatsApp da na Telegram da na Facebook account ɗinmu da komai, shine lanahdiyannahum subulana. Kuma nan muka karanta lokacin da muka karanta wannan aya, an gaya mana Imam Ali ce nahnu subulillah. Duk wanda yake irin wannan to Allah ya alƙawarin ba zai bar duniya ba sai ya zama dan Shi'a. Lanahdiyannahum subulana, billahi sai mun gwada musu hanyar zuwa gare mu. Yace mun kuma mu ne subulillah. To ƙarshen al'amarin mutum shine ya istibsari in ya zamo mai irin wannan mujahada. To inna la haƙiƙa Allah lama almu billahi ladhi Allah yana tare da muhsini na masu bautar Allah kaman ga Allah gaba gare su. Masu bautar Allah kaman ga Allah gaba gare su. Wannan mun dafa wuce ta kwanaki na so na faɗawa yan uwa akan to din ga yanzu ma mun zo. Wannan aba ana rubuta ta kafa 1000. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna la lama'al muhsinin. Kafa 1000 a wanke ta da ruwan da tsamiya. Ba wai a fagen karatu ba, duk abin da ka kama sai ka zama mai niyya. Duk abin da ya kama sai ka zama mai ƙwazo akan wannan, Allah zai haska kama ya dafa ma kuma mai ganewa. Wallazina jahadu fina lanadiyannahum subulana wa inna la lama. Ba ana batun wani fafau ba. Zaka an ce ai wannan fafau aka bai ya samu maganin niyya na karatu. To in kai wannan ka sha ta insha Allah zaka zama mai niyya a neman lahira, mai niyya a neman duniya, mai niyya, mai duk abin da ya kama ba za ka wasa da shi ba. Saboda haka mu riƙe ta. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. 1000 ka wanke da ruwan tsamiya ka sha ko a sha a gidanka, to za ka ga ƙoƙari. Allah to wannan daɗa shine abin da malam Madar ko mu ya da zango nan mu bari a nan haka tunda na ga karatun da ɗan daɗi gara kai yayi over ko. Yace al mujahada mujahada idara al insanu, idan mutum ya ga indal muhasaba lokacin da ya kansa hisabi, sai ya ga anna nafsahu cewa nafsinsa qad qarafat ma'asiyatin ma, ya ga nafsinsa ta jajibo wani aikin sabo ma ko mun kankanta wannan abu. An lura yawman ma, khairan ma, umman ma, shaharan ma. An lura ana amfani da wannan ko wanda ba iwashi a girma ko da sauransu. To kamar wannan yawman ma da gani akwai wanda yake cewa a habibu habibaka haunan ma a sa an ya kuna bagidaka yawman ma. An lura in za ka so masoyi ka so shi gwargwado shari'a, ta iya waye waye gari ya zama maƙiyinka wata rana. A bagid bagidaka haunan ma, in kana ƙiyayya da maƙiyinka ka ƙi shi gwargwadon shari'a. A sa an ya kuna habibaka yawman ma, ta iya wata rana ya zama, an lura na gani, ta iya wata rana ko mun da ya koma masoyinka. To idan irin waɗannan abubuwan shine abin da yake faruwa. To kaga misali ne yake cewa qarafat ma'asiyatan ma, in ya ga nafsu ɗin ta jawo sabo duk kankantarsa to kai wasa. Fa yan bagi alaihi an yu'aqibaha, to ya kamata ya mata uquba ya punishment ɗinta. Wa in ra'aha kuma ta tawana, in ya kuma tana ganda an shay'in akan wani abu min al-fadaili na daga musahabbai, aw wuridin ko wani wuridi anil min al-awradi daga wurudduka da ake faɗa, fa yanbaghi an yu'addibaha, to ya hau kansa shi ma ya ladabtar da ita bi tathqilil awradi alaiha, ya dankara mata wasu rududi. An ce 1000 za a yi salatin annabi, ce kai gashi a daren nan kuma na gaji, gashi sai ya ce ana son duk ƴan uwa kowa ya wuridin salatin annabi 1000, gaskiya ba zai yiwu ba. Sai ya ce to dan kaza kazan ki 10,000 zan yi, ya dankara mata. Sai din ya ce za hakki ce da ni wani kaza kaza, kila sista ta ɗauka ko a jishe yana magana a ce kila da sista ne, waje ce wace da ka aure da gama ka san dama an ce ai aure ka gyara, ga yana za ka gyara, ce a ba aure ka gyara, zuciya da ce miki rigima. Ni to ya dan mata. Wa ilzamiha kuma bi majmu'atin min alwaza'ib, ya lazamta masa wani majmu'a ta wazifofi jabaran saboda ya gyara mai lima fata minhu abin da ya tsere masa, wata darukan da kuma riskar lima farada minhu abin da ya sakaci akai. Ka gani ko? Fa haka za kana ya amalu ummalullahi ta'ala, ma'aikatan Allah haka suke. Ina ma'aikatan baba ko wata waƙa da mana nuna yiri ko Ina ma'aikatan baba, ma'aikatan baba, ma'aikatan Allah. Ka gani ko? To shine ake cewa ga yanda ma'aikatan Allah suke zama. Ko ya suka dan zaɓa duk kankantar sa, to sai sun lalabtar da nafsu ɗinsu ta wasu hanyoyi daban-daban. Gashi ya kawo mana hanyoyin daban-daban. Ka gani ko? Sai yake ce mana abin nan, fakana ba'dhum idza fatatu salatu jama'atin. Wani ɓangare ne daga bayin Allah na gargaru ummalul lahi, in yana sallar jam'i ɗaya tak, to yana ɗora kansa a hayatul kallaila, wannan daren da ya asara, daren wannan wunin kuma ba zai bacci ba, saboda mai kafara na rasa jam'i. Ba fa sallace mai ba, bai yi ta a jam'i ba. Ka gani ko? Wa kana ba'dhum kuma yu'aqibu nafsahu, wani ɓangaren nasu kuma yana yawa kansa uquba bi sawmi sanatin, da azumin shekara guda tur, saboda ya rasa jam'i na rana ɗaya. La ilaha illallah Muhammadu. Sai ya shekara ɗaya yana azumi. Yanzu wannan ka mutum ya haɗa kansa da shi da su. Ku duba ku gani ba, akwai bayan Allah da su Zakzaki hafizahullah ya tarbiyyantar da su, ya ɗaura su a wani gwadabe irin wannan na tarbiyyar ruhi. Wani ibadarsa ta mace wannan abin da muke faɗa. To yanzu kamar wannan ma iya haɗa kanmu da shi. Kada mutum da ya san zai, to aka ce ga wani mutum ya lalace, har sai da ce ku kai shi wajen wane ya tarbiyyantar da shi, ku kai shi wajen wane ya koyi tarbiyya da ake tarbiyya. Yanzu wannan zai daidaita dan kansa da wannan wanan? Idan da in ya zage shi yaya? Ku duba ku gani ba. To yanzu kamar irin waɗannan masu irin wannan ɗabi'u, sai ka zo ka ce wai ka fi su a wajen Allah. Duk ragwage ne ma, ka daina abin da suke, kuma so da Allah suke abin da suke yi, Allah ne ya sanya suke. Sun kai nan damalin ma da kana taɓa su Allah zai bakka, kana taɓa su Allah zai bakka. Ka gani ko? To daɗa alal aƙalla wannan ɗan misali ne mana. Ka gani ko? Wala hijaba, haka ne?
كان بعض.
Na'am, okay. Abin nan wani ɓangaren nasu kuma ya kasance ya aqiba nafsahu bi sawmi shara aw haji, ko kuma ya haji mashiyan a kafa, ya je haji da ƙasar su a ƙasa. Ka san inda ana tafiya aikin haji a kafa ko? To wanda yayi wani abu wanda bai daidai ba, sai ya ce shi zai tafi Maka, ko ya mutu, ko dai ma dai abin da ya faɗa, shi dai ya tafi aikin haji a gaba. Aw tasaddaqa bi jami'i malihi, ko kuma ya sadaka da gaba ɗayan abin da ya mallaka. Malahu, abin da yake tare da shi, ko malihi, dukiyarsa duk ɗaya. Kullu zalika murabitatun lin nafsi, wannan fa ana yi ne saboda bawa nafsu kariya da tsare ta, a tsaye da ita a dandamanin Allah, wa mu'akhadhatun laha, da riko da ita, bima fihi najataha, a inda tsiranta yake. Fa an Imam Sadiq alaihi salam qala, Imam Sadiq aminta Allah ya tabbata gare shi ya ce, tsu a tsu ya ce menene? Tsuba li abdin, alheri ya tabbata ga bawan da jahada lillahi nafsuhu hawahu, wanda nafsuhu jahada hawahu lillah, nafsu ɗinsa ta yaƙi son zuciyarsa saboda Allah, wannan ba alheri ya tabbata a gare shi. Wa man hazima jinda hawahu, wanda ya rusa ya tarwatsa rundunar son zuciyarsa, zafara bi ridallah, ya sami yardar Allah. Allah ka datar da mu. Wa man jawaza aqluhu nafsahu al'amara, wanda hankalinsa ya rinjayi nafsu ɗinsa, al'amara mai yawan umarni da su'i da munanawa, bil juhdi, ta hanyar sa ta wahalta, wal istiqana, da buƙatar da ita, na yi misali tsadu, wal khudu'i, da kaskantar da kai, ala bisadi khidmatillah, a shimfiɗan yi wa Allah hidima, faqad faza fawzan azima, wannan ya rabauta, ya samu babban rabo. Wala hijabu, babu hijabi azlamu, mafi duhu, mafi kauri, wa auhashu, mafi jefa mutum cikin wahasha, zaman kewa, bainal abdi, tsakanin bawa, wa bainal lahi, da Allah ta'ala madaukin zargi, minan nafsi, sama da annafsi ɗin nan. Ka gani ko? Wala hawa, da san zuciya. Walaysa liqitalihima fi qati'ima, abin nan babu silahun makami, liqitalihima, na yaƙan su, fi qati'ima, lokacin da mutum ya tashi zai sassabe su, ya sassaƙe su, su bashi. Wa alatun, babu wata ala mislu al-iftikar, mutum ya buƙatar da kansa ila Allah, a wajen Allah, ma'ana ya nemi Allah ya taimake shi, kuma ya nemi yana buƙatar rahama ta Allah, wal khushu'i, da ƙasƙantar da kai da nuna soyayya ga Allah, wal ju' da yunwantar da kai saboda Allah, wal zama'u, da kishirwantar da kai saboda Allah, bin nahari, da rana, Wasahru bil laili, da kuma hana ido bacci bil laili. A rinka kula da wannan lugogin. Fa in mata sahibuhu, me irin wannan ɗabi'ar in ya rasu, mata shahidan, ya yi shahada. Ka gani ko? Wa in asha, in kuma ya rayu, wastaqama, ya sami istiqama a irin wannan ɗabi'un, addahu aqibatahu ila ridwanil akbar. Ƙarshen sa aqibarsa za ta jefa shi samun ridwanil akbar. Ridwanil akbar, Allah zai yarda da shi. Allah zai lamunce masa. To Allah ka lamunce mana alfarma Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jal, Allah mai girma da buwaya yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wallahi waɗanda suka yi ƙoƙari a fagen mu, mu kuma mun yi alƙawari za mu shiryar da su subulana, hanyoyi daban-daban na samun mafita a rayuwa, mafita a addinance, mafita a duniya, mafita a lahira, musamman in sun shiga kabari. Ka gani ko? Wa inna Allaha, haƙiƙa Allah, lama al-muhsinin, billahi alladhi yana tare da masu bautarsa da gaske. Allah ka saka mu cikin masu bautarka da gaske, alfarma annabi da iyalan tsarkaka. To nan muka ya da zango, sai Allah ya kai mu abin da ya shafi satin sama kuma insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala
Muhammad.
wa ali. To na ga Malam Haruna bai nan ko gobe dai gadir in Allah ya yarda. Yawwa, gobe gadir, yawwa. To insha Allah, Allah ya gwada mana alfarma annabi da iyalansa insha Allah.